Da a ce mutanen Arewa, ko kuma in ce mutanen Najeriya, za mu yi haƙuri mu mai da hankalinmu a kan Kwankwaso, to da ba mamaki mun fara hawa setin da za mu samu sauƙi-sauƙi a Najeriya. Wallahi ina da kyakkyawan yaƙini a kan Kwankwaso, yana da kyakkyawan mission a wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Zahiri ni ɗan Kwankwasiyya ne, wasu za su ce siyasa ne. A'a, ba na wannan maganar da siyasa ko ɗaya. Domin babban abin da ya sa nake yin Kwankwasiyyar shi kansa Kwankwason ne. Me yasa nake yi? Saboda wasu ayyuka da ya yi ko wani wasu abubuwa da ya yi na alkhairi wanda ya amfanar ko yake amfanar da al'umma dubunnai a ƙasar nan. Da a ce yanzu a Najeriya akwai wani ɗan siyasa wanda ya yi wasu abubuwa wanda suka fi na Kwankwaso, ko ya yi wasu abubuwa na taimakon al'umma wanda ya fi Kwankwaso, da ba mamaki ba zan yi Kwankwaso ba, ba zan yi Kwankwasiyya ba. Wancan ɗan siyasan da ya taimaki al'umma shi zan goyi baya. Amma me yasa muke goyon bayan Kwankwaso? Kyakkyawar zuciyarsa ko kyakkyawar aƙidarsa a kan al'ummar Najeriya. Mu cire maganar siyasa, mu dawo kan doron gaskiya. Duk waccan sabuwar jam'iyya da wannan jam'iyyar matasan, duk ina ganin muna yaudarar kanmu ne. Wannan Kwankwason, in dai a arewacin Najeriya kake, kawai shi ne amsarka. Wallahi shi ne amsarka. Yanzu bari in ba ku misali da 'yan jam'iyyar matasa. Gaba ɗaya mutanen da suka zo da jam'iyyar matasa ko mutanen da suke so su tabbatar da jam'iyyar matasa, dukansu ba wani wanda yake da inkari a kan cewar Kwankwaso mutumin kirki ne. Dukansu suna faɗa tun ba yau ba, sun sha faɗa tun a baya cewar Kwankwaso a arewacin Najeriya ya fi kowane ɗan siyasa dacewa, ko in ce cancanta, ya fi kowane ɗan siyasa cancantar ya shugabanci al'umma. Za a iya waye gari a ce yau Kwankwaso ya koma APC. Amma wallahi ba ni da inkari ko ina da kyakkyawan yaƙinin akan cewar ko yau Kwankwaso ya ɗau ƙafarsa ya koma APC, ya koma ne da kyakkyawan niyyar domin taimakon ko ceto al'ummar Najeriya. Ina da yaƙinin cewar ba zai taɓa komawa APC don maslahar kansa da kansa ba. Ina da wannan yaƙinin, in dai kaga Kwankwaso ya tashi daga NNPP ya koma APC, to ya koma ne don maslahar al'umma, ba don maslahar kansa da kansa ba. Don haka al'umma, mu mai da hankali, mu dawo hayyacinmu, mu tsaya tsayin daka, mu cire siyasa, duk mu daina wancan tsalle-tsallen. Duk wancan tsalle-tsallen da muke da harkodiya sai wane sai wane, ɓata wa kanmu lokaci muke. Wannan mutumin Kwankwaso ta fito ta nuna a zahiri cewar wannan mutumin shine mutum da ya fi cancanta, ya fi dacewa mutanen Arewa su mai da hankali a kansa, ko kuma in ce mutanen Najeriya ma baki ɗaya mu mai da hankali a kansa domin tabbatar da shugabancinsa a Najeriya. Zai iya komawa APC, duk da ban da tabbaci, duk da ni kaina ba ma na so ya koma APC. To amma in ya koma, na san cewar zai koma ne don mu, don wasu abubuwa da suke damun mu, don kawo ƙarshen wasu abubuwa da suke damun mu a Najeriya. Allah ya sa mu dace. Amma al'umma, mu tsaya mu yi tunani sosai. Mu tsaya mu mai da hankalinmu wajen tunanin wa ya kamata mu zaɓa. Allah ya sa mu dace.